Ya bar mu, ubana siyasa ya bar mu. Saboda haka a siyasa kuwa kana so ko ba ka so, ni malamin ka ne. Yawwa, kuma kai ne kake sha'awar abin da aka mutu aka bar mu. Ko kwabo ubana bai mutu ya bar mu ba. Gona ta ɗaya bar min gida gida ɗaya. Saboda haka babana bai mutu ya bar kuɗi ba. Babana bai mutu.
Musulmin nama ga masu kau da husuma domin zama da salama. Ina maza ga zaki, shamaki ya siraki, gwanin mu kawu sadauki, kawu uban cancanta, yau shiyar mu da tsafta, ka kare darajarta da dukkanin kimarta, kawu kana da nagarta.
Ni ya ce malami ne shi ba, amma dukkanin abin da ka ɗauka ni zan iya cewa yes, ina da ruwa. Burgewarka ta ƙarshe kuma yau ka zauna ka ce ka gaji ubanka. To yau ni babana na gaje shi. In kuma maganar kasuwa kake magana, na gaji kakana a kasuwa. Ko idan ka ce gidanmu an yi sarauta, ga lawan nan mai unguwa ne, ga awali nan mai unguwa ne. Saboda haka me ya rage ni? Saboda haka babu wani abu. Kuma kowaye a Sumaila su gallant shine zai iya sani da su. Mu mun zauna, iyayenmu da kakanninmu duk sun zauna da kowa lafiya, mu ma kuma mun zauna da kowa lafiya. Saboda haka duk wannan abin da ake yi da maganganun da ake yi ba su da wani tasiri. Mu ba wai so nake yi sai na mutu na ce na fi kowa kuɗi ba, babu wannan. Inda ina da wannan ma ba zan ringa iya yin kuɗi abin da nake masa ba. Amma me wanda ya yi nan idan mun mutu za a iya cewa yau gashi nan mun yi. Saboda haka roƙonku da nake yi, ku zama catalyst na a zauna lafiya. Duk burgewar da mutum zai yi, duk burgewar da mutum zai yi, ya iya cewa ni wane ne. Ban taɓa miƙewa na ce ni na isa ba. Ubana ya ɗauke ni, ya san siyasa nake yi, ya san ya mutu ya bani ina siyasa, ya san ya mutu ya bani ina ƙoƙarin karatu, ya mutu ya bani da kemis ɗina da nake ci da gidanmu, babu abin da ban ɗora ba. Yau yana kabari za a gaya masa gashi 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 gashi. Ya mutu ya bar min amanar ƙannaina, har yanzu ba wanda ya taɓa min musu, ko ba taɓa cewa gashi a gidanmu ana hayaniya ba. Wannan shi ake maganar leadership. Wannan shine leadership. Idan za ka fara shugabanci daga gidanka za ka fara. Yawwa. Kuma duk wanda za ka je ka ɗauka ko mata na is open. Baraka ce, ubanta kowa ya san ubanta, Malam Alhaji Musa Babiya ne, kowa ya san uwarta daga Cilori, binta ce a Sumaila, ga ubanta nan, ga uwarta, ga daga inda suka zo. Yara na ga su nan tun daga kan hajiyayye har zuwa ƙasa. Me za ka kalla? Me za a zo ana wannan magana? Daga dakta sai lauya sai nursing sai pharmacy duk a cikin 'ya'yana. Kuma na yi graduating 'ya'yan wasu daga kan dakta, daga kan kowaye, ba wanda ban yi ba. Saboda haka me ya rage mana? Da haka ina roƙon ku a zauna lafiya, a je a yi komai, mu mun gama. Yau ɗin nan, yau ɗin nan an ce ba mu, yau ɗin nan in na mutu, yau idan na mutu, yau idan na mutu, ba ni kaɗai ne na mutu ba. Duk kuma yau in na rasa dama, duk ba ni kaɗai ne na samu na rasa dama ba. Saboda haka duk wannan abin da ake yi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wallahi ina gaya muku, duniya ana yin tarar lahira. Gwamnati kuma yau an yi shekara 2. Inda ka jira shekara 10, galibin in ka jira shekara 10 kana shugaban mazaɓa. Yau an yi shekara 2 da za ka zo ka nuna mana. Duk wannan maganar da ake yi, duk fitinan nan ta Kano daga Sumaila take tashi. Duk ƙananan maganganun nan na Kano wanda suka zo suke neman lalata harkokinmu daga Sumaila suke tashi.
Allah ya taimake ka.
Saurara da Allah, dukkanin magana da ta tashi daga Sumaila take tashi. Kuma wannan mutanen wallahi duk da suke yin magana, ko Abba ko Kwankwaso, akan harkar Sumaila, wallahi Allah sai ya tsayar da Kwankwaso, ya tsayar da Abba, ya tsayar da su. Allah ya saka wa Kwankwason, ya saka wa Abba, don cutar su suke.
Tabbas wannan haka ne wallahi. Wallahi ka faɗi gaskiya wallahi. Gaskiya ka faɗa wallahi.
Cutar da su suke yi, don da sun san meye abin da suke yi, to da duk wannan rigingimun ba ka tura rana, duk wannan rigingimun da suke yi yanzu, ba ga maganar su Mustapha ɗin nan ba, yandi a nan Abba ya zo shi ya musu alkawari. A nan aka kirawo gwamna, aka kirawo shi jagora, izo ya musu alkawari kan sulolinmu suka dawo suka sake zuwa gabansa ya musu alkawari. Daga Sumaila suka zo suka ce a wanda ba sun ga dama suka naɗa su, dole da haka haƙuri zan yi, ba zan tafi da wasu ba, don ba dole su bari ba su biyo ni ba. Amma aka tattara mun su 11 aka ce ku biyo ni. Ba mu da haƙƙi, duk wanda ya bada gudunmawa a wancan zaɓen ba shi da haƙƙi a cikin mu. Duk abin da ake yi, duk abin da ake yi a Sumaila dai su bincika harkar tasu, gaba ta ci ko baya ta ci. Duk yadda za mu yi mu zauna lafiya da mutum, ni ban ce ba ko zaɓen local government. Ni ba sai na yi doguwar magana ba, domin a tsakaninmu kowa ya san kowa. Wannan al'amari da yake faruwa, za ka iya cewa abu ne mara daɗi ko kuma a ce abu ne mai daɗi, duk ta inda ka ɗauka za ka iya fassara shi. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda kuka yi jawabi ko kuma jawabai suka zo suka yi ta yi a tsakaninmu, musamman wanda ya jawabi na ƙarshe shi Nura, a duk dai garinmu ɗaya, mazaɓarmu ɗaya, mawuyaci abu ne idan ka bi ka bi ka bi ka bi ka zagaya, ba za ka ga cewa ta nan ko ta can dukkaninmu mun haɗu da juna ba. Ba wai zaman gari kawai ba, mun haɗu a 'yan uwance, mun haɗu a maƙotance da abubuwa da dama, amma dai kowa yana yin ra'ayinsa. Bari in sake jaddadawa ni ma kamar yadda shi Nura ya yi jawabi, a mawuyacin abu ne ni ma wani ya ce a matsayin shekara 20 da wani abu, a haka kawai na afka ma cikin, saboda damar da Allah ya bamu, na ƙalubalanci mutum ko shi waye a cikin garin Sumaila.
Wannan tabbas haka ne.
Wannan shekaru da aka yi, ko mun daure ko ba mu daure ba, ko mun yi haƙuri ko ba mu yi haƙuri ba, Allah subhanahu wata'ala da yake alƙayyum shi ya san haka. Nakan kalli abubuwa da dama, ko da abu ya bujuro in ce a'a a bari, domin in ka duba nan sai ka kalli can, ka kalli can, ka kalli can, ba ƙadda za ka iya yi. Da yawa wasu iyayenka ne, wasu abokanka ne, wasu yayinka ne, wasu ƙannenka ne. Amma da ya so sake faruwa a yanzu haka, da yawa wasu za ka ga 'ya'yanmu ne. Don haka dole ne mu haɗu mu yi haƙuri. Kuma kowa zai iya rubuta littafi akan kowa a cikin harkar mu ta Sumaila. Waye ni ko waye waɗanda ake in ma da inda za mu je yanzu mu yi kamfen ko mu gaya wa mutane sunan mu, to banda cikin Sumaila. Kuma kowa a tsakaninmu, addu'ar mu da fata na duk cikinmu da muke ta wannan harkokin, kowa aniyarsa ta bi shi. Allah ya sa abin da ka kulle a cikin zuciyarka kake aiwatarwa a wannan tsarin namu a cikin garin nan namu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar maka da shi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Ta haka ne nake kallon za mu zauna lafiya.
Insha Allah.
Bana zaton za mu iya maimaita shekarun da muka yi muna yin wannan harka.
Wannan tabbas.
Ko daga farkon PDP ɗin nan zuwa yanzu, daga sanda aka fara PDP ɗin nan zuwa yanzu, a shekara 20 kusan da biyar kenan ko da shida. In ka ɗauki baya za ka ga shekara nawa, 30 da wani abu muna cikin wannan abu, kuma a cikin garinmu muke yi.
Tabbas.
Nakan jaddada musu, su suna ji, tunda ake yi, ni dai a ce na zo na kafa ga posta ta nan yau kusan shekara 26 ko da bakwai ɗin nan, bana zaton da wani abu da zan iya cewa ni tsakanina da mutanen Sumaila ban gamsu ba.
Tabbas wannan haka ne.
Babu zaɓen da za a zo ba a zaɓen ba.
Wannan tabbas haka ƙwarai da
Saboda haka Kuma an zo zaɓen ba za ka iya ganewa cewa wane ne ya yi ka, Wane bai yi ka ba.
Wane bai yi ka. Wannan tabbas haka ne.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan aka zo aka ce zaɓe na ne, yawan ƙuri'ar da za ka ga na samu, in aka dawo wani satin ko a zaɓen wani, za ka ga ta yi ƙasa sosai. Kenan mutane sun ware ni da wanda ra'ayinsu suke yi, amma kuma dai ba za ka iya sawa ko me suke yi, sun san me abin da ya fi amfani Saboda haka nakan daure, kamar yadda Nura ya ce, yakan shigo duk inda muke mu gaisa, ya tafi da jar hularsa, kuma kafin jar hular da ra'ayinsa.
saboda muhimmancin Ba abin da Wannan tabbas haka ne.
Ga katangar mu, ga katangar su, gida ɗaya ne a tsakanin mu.
Kakanka aminin Kakana ne.
Yayanmu ne. Yayanmu ne, kowa ya san haka. In kana maganar galan kuwa, to Altine.
Ya koma gida kenan.
Dole ba zai iya kada ni a cikin gidan nan. Sai dai ƙuri'a sa. Duk hular da zai sa ja, ko ya ci abu ne a dai gidan a iya kada ni. Saboda haka ne ba za ka iya cewa kuma ko ina ka ɗauka, ko ina ka ɗauka, ga ta nan woman leader. Ni ban ma gane ta bai daga bayan nan. In ka duba gidansu Hajiya, kallon gidansu yake. In ka kula da fuskar Hajiya, ka kalli fuskar ta, kusan su kaɗan ne a Sumaila.
Gaskiya ne.
Abin da ya kawo su Hajiyan Sumaila, su ma su ya kawo su Sumaila.
Wallahi.
Saboda haka babu ma wani dalili da zaka zo ka ce gaba ɗaya ba tare muke ba. Abin da ya fi muhimmanci, dole ne mu tunanin wasu abubuwa ɗaya, biyu, uku da ya haɗa mu kafin mu yi tunanin ɗaya da ya raba mu.